Nan za ka ga ta buɗo ma wannan fuska kamar haka. Yanzu misali, idan muna so mu ɗauko audio na wato ainihin wannan bidiyo da kuke gani, kai tsaye gashi nan za ka ga an sa audio download link. To gashi nan ga MP4, ga MP3, nan ma ga MP3, nan MP3 256, nan kuma 128. To sai zama na cewa mu a'a, ba audio muke buƙata ba, bidiyo muke so mu sauke. To kai tsaye gashi nan a ƙasa an ka taho za ga an sa video download link. To kai tsaye ga MP4, ga MP4 360, ga nan MP4 240, gashi nan MP4 1. Yauwa, barkamu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kada ku manta, yau ne 5 ga watan wato ainihin Nuwamba, kuma yau din Juma'a kenan. A yau din ne kuma channel din namu ta cika shekara guda da kafa. Don haka ka danna mana alama subscribe domin kasancewa da mu. Ok, to kamar yadda na faɗa muku, application ne da zai baka dama ka sauke bidiyo a YouTube, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Dukkanin wasu abubuwa da ka san ana ba samun matsala ko kuma ana shan wahala wajen sauke bidiyo, duka application guda 19 ko kuma guda 20 ma, duka za ka iya sauke bidiyon da ka ga dama a cikin su ta hanyar amfani da wannan application din. To amma application din matsalar babu shi a Play Store. Idan kuma ka gan shi ma, to gaskiya ba mai kyau ba ne, ba zai baka amfanin da wannan zai ma ba. To amma yanda zan yi, zan samu ku link ɗin sa, ko in ce zan samu application din a cikin shafin mu na Telegram, ta yanda za ka shiga ka sauke shi. Idan kuma baka da Telegram, za ka iya mana magana ta wajen comment, sai mu ga yanda ya kamata a ce ka samu application ɗin. Don haka kai tsaye zaka iya sanar da mu idan baka da wato ainihin Telegram. Idan ma Telegram ɗin za mu tura maka, kai tsaye sai ka sauke ta domin kai download ɗinsa. Sannan ma kuma zan iya samu ku link ɗin Telegram ɗin a description na wannan video. Sannan kuma kafin nan hakan, zan sa link ɗin application ɗin a description na wannan video, ta yadda da ka taɓa zai kai kai na zaka yi download ɗinta, ko kuma in ce ka sauke shi a cikin wato ainihin wayarka ta Android. To kai tsaye za mu shiga mu duba shi zuwa cikin wayar mu kamar haka. Ok, to da zarar ka shiga cikin sa shine za ka gan shi idan ka sauke shi kenan. Wannan shine fuska ta application ɗin. Za mu buɗe shi kamar haka. Ok, kamar yadda na faɗa muku, application ne da yake sauke dukkanin wasu wato ainihin bidiyoyi, TikTok, Instagram, WhatsApp, dukkanin su da dukkanin wani application da ka sani ana samun matsala, ana shan wahala wajen sauke bidiyo a cikinsa. To kai tsaye wannan application zai baka dama ka sauke bidiyon a cikinsa. Ok, to yanzu misali idan muka zo nan, za mu taɓa wannan kibiya kenan kamar haka. To kun gani nake ce muku guda 20, to ma fi 20 ɗin dukkanin da kuke gani ga su nan. Wani ma ka san shi, wani baka san shi ba, to amma dukkanin su zai baka dama ka sauke application. To amma abubuwan da muka fi amfani da su shine ga shi nan a shakwai WhatsApp, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter, dukkanin wayannan su ne muka fi amfani da su. To kai tsaye kana damar sauke application ɗinka a ciki dukkanin wanda kake buƙata. Ko in ce kana da damar sauke dukkanin bidiyon da kake buƙata a cikinsa. Ok, to kai tsaye za mu je application na farko. Ok, application na farko shine wato ainihin YouTube. YouTube za ka ga mutane da yawa sukan yi amfani da VidMate. To shi kuma VidMate gaskiya yana da matuƙar matsala, saboda idan kai wato ainihin searching ɗinsa a Play Store ma, za ka ga gaba ɗaya ba za ka same shi ba. To dukkanin application ɗin da ka baka same shi a Play Store ba gaskiya, to application ɗin wani kyansa ne yasa, wani kuma gaskiya matsalarsa ne. To amma kuma shi matsalarsa ne ta sa ba za ka same shi ba. Ok, to kai tsaye sai mu shiga zuwa cikin YouTube da kuke gani kamar haka. A da zarar YouTube ya buɗe mana kamar haka yanzu da kuke gani, misali sai mu zaɓi channel ɗin da muke son mu sauke bidiyon a cikinta. Yanzu za mu zo nan ga alamar searching kamar haka, sai mu rubuta wato ainihin Jabiri TV. A yadda muka rubuta, kai tsaye za mu taɓa alama ta searching, ga ta nan a nan gefe da kuke gani, kai tsaye sai mu taɓa ta. A to kai tsaye ga channel ɗin Jabiri TV ta buɗe mana da kuke gani kamar haka. To kai tsaye yanzu misali idan muna so mu sauke wannan bidiyo da kuke gani, wannan na zuba ruwa da kuke gani kamar haka, sai mu taɓa shi mu play ɗinsa kamar haka. Ya danganta da network ɗin da kake amfani da shi a wajen. Daga nan za ka ga ta buɗo ma wannan fuska kamar haka. Yanzu misali idan muna so mu ɗauko audio na wato ainihin wannan bidiyo da kuke gani, kai tsaye gashi nan za ka ga an sa audio download link. To gashi nan ga MP4, ga MP3, nan ma ga MP3, nan MP3 256, nan kuma 128. To sai zama na cewa mu a'a, ba audio muke buƙata ba, bidiyo muke so mu sauke. To kai tsaye gashi nan a ƙasa an ka taho za ga an sa video download link. To kai tsaye ga MP4, Ga MP4 360, ga nan MP4 240, gashi nan MP4 144. Duka dai sai ka zaɓi kalan da kake so ka sauke. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka sauke dukkan wani bidiyo da kake buƙata. To kaga shi kuma Vidmate ba zai baka dama ka sauke ta wato ainihin kalar da kake buƙata ko iya audiyon ba. Duk da ma ban taba ba na amfani da shi bare in ci gaba da muku bayani akan sa. Ok, to kai tsaye wannan kenan. Abu na biyu kuma shine wato ainihin application na biyu kenan. Application na biyu, za mu koma baya kamar haka. Application na biyu shine wato ainihin Facebook. Downloading na bidiyo a Facebook, kai tsaye za mu shigo zuwa cikin Facebook kamar haka. Nan da kuke gani shine shafinmu na cikin Facebook kenan, Jabeery TV. Kai tsaye za mu shigo mu iyo ƙasa, mu yi lalime, mu lalumo wani bidiyo da mu gwada ɗauko wato ainihin bidiyon. Ok, to idan muka zo ƙasa yanzu ga wani bidiyo da kuke gani a cikin shafinmu na Facebook kenan. Ga wani ɗigo guda uku a nan sama, sai mu taɓa su kamar haka. Muna taɓa su, gashi an sa copy link, sai mu yi copy ɗinsa kamar haka. To kai tsaye kana yin copy ma za ka ga ya fito ma da wannan application da ka sauke akan wayarka. Sai ka taɓa download ɗin nan kamar haka. Kana taɓa download, zai generating, zai mai da kai zuwa cikin wato ainihin shi wancan application ɗin da muka fara muku bayani a kansa. Ok, to kai tsaye ya danganta da irin network ɗinka, sai ka jira shi ya buɗe kamar haka. Yana kawo ma kamar haka. Gashi nan da kuke gani na an sa audio download link. Idan kana so ka yi shi ma dai kamar wancan ne. Idan kana so ka sauke wato ainihin audio na wannan bidiyo, gashi nan. Idan bidiyo ne kake so ka sauke shi a bidiyon sa, gashi nan MP4 360, MP4 240, MP4 640, gashi nan, sai ka zaɓi kalar da kake so. Ok, to kai tsaye wannan kenan. Sai kuma wato ainihin application na biyu da za mu yi magana a kansa. Ok, application na biyu, kai tsaye za mu koma zuwa wato ainihin wancan application ɗinmu kenan kamar haka. Ok, application na uku shine wato ainihin Instagram. To Instagram shi ma dai kamar haka ne. Mai yiwuwa idan ka shiga zai iya baka dama dole sai ka sa wato ainihin nambobinka da kuma wato username da komai. Kai tsaye shi ma idan ka taba shi, ko kuma in ka ga dama ma ba za ka taba shi ba, za ka koma zuwa cikin wato ainihin Instagram ɗin gaba ɗaya, sai shi ma ka kwafo link ɗin sa kamar yadda muka yi ɗin nan. Kana ƙofa, kai tsaye zai fito ma kamar yadda muka ya fito mana a Facebook. Kai tsaye sai mai downloading ɗinsa. Haka a Twitter, haka a TikTok, dukkanin su gaba ɗaya. A yayin da ka shiga cikin application ɗin, sai ka koma cikin wato application ɗin da kake so ka yi downloading ɗin bidiyon, sai ka kwafo link na wato ainihin bidiyon, sai ka kawo shi, kai tsaye za ka ga ya fito ma ka yi downloading ɗinsa. Ok, to kai tsaye wannan shine application mafi sauƙi da zai baka dama ka sauke dukkanin wani bidiyo da kake buƙata a cikin dukkanin application. To kai tsaye a nan bidiyon namu zai zo ƙarshe, don haka kada ku manta, yau da channel ɗin tamu ta shiga shekara guda. Ku danna mana alama ta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Ok, muna godiya.